Najeriya, inda rundunar sojan ƙasar ta ce dakarunta sun yi nasarar kashe mayaƙan Boko Haram fiye da 50 yayin daƙile jerin harare da 'yan ta'adda suka kaddamar kan sansanonin soji da wasu yankunan jihohin Borno da Yobe. Bayanan sun ce 'yan ta'adda sun kaddamar da hararen ne kusan lokaci guda a tsakanin tsakar daren jiya zuwa yau Alhamis kenan a garuruwan Dikwa da Mafa da Gajibo da kuma Katarko. Wakilin mu a Borno, Bilyamin Yusuf, da ke cikin tawagar jami'an da suka garzaya don shaida abin da ya faru a wuraren da aka kai waɗannan harare, ya mana ƙarin bayani.
Haji Bilyamin, ɗazu kun bar Mafa don ku isa garin Dikwa.
Yanzu haka muna garin Dikwa yanzu haka.
To kafin mu je ga halin da ake ciki a garin Dikwa ɗin, me ya faru akan hanya? Domin ka sanar da ni cewa ana ta bi a hankali domin tantance ko an binne bam a gefen hanya.
Daman lokacin muna garin Mafa akwai sojojin da suka wuce za su yi clearing hanya. To garin tafiya wala suka taka nakiya, motar nasu ya rabe biyu. Mun je mun same su hanya gaba ɗaya an yi gawawwakin su ma ana dawowa da shi cikin garin Maiduguri.
Sun kai kamar sojoji nawa?
Eh to gaskiya da yake muna hanya ba ma tsaya a wurin ba.
To bayan da kuka isa garin Dikwa, me kuka tsinkaya?
Cikin garin Dikwa dai babu abin da ya faru, sai dai inda sojojin suke, wato kamar sansanin su yanda aka yi harin shi ma an kokona motoci da kuma wasu wajen zaman sojojin a ciki kusan bariki, amma ba a bayan muni ba kamar na Mafa.
Mafa me ya faru?
Na Mafan an kona gaskiya da yawa, amma na Dikon bai shi ba kona shi yanda aka kona a nama abin din ba, na Mafa din ba.
To yanzu baya ga Mafa da Dikwa, waɗanne garuruwa ne lamarin ya shafa?
Akwai a Marte, amma yanzu da ba kai ga zuwa Marte, akwai a Gaji ba, to ba mu sani ba dai ko za a karisa yanzu.
Akwai rahoton da ita rundunar sojin Najeriya ta fitar cewa ta kashe 'yan ta'adda sama da 50. Wani ƙarin bayani za ka yi mana kan haka?
Da yake ka san abun sun hada ne gaba ɗaya da na Borno, an kai hari ma jihar Yobe.
Haka.
To ina ga sun hada ne gaba ɗaya suka ce so ya kai 50 ɗin to.
Bilyamin Yusuf kenan a bayanin da yi wa Nura Ado Suleiman daga wannan yanki. Jami'an 'yan sandan Najeriya sun kama ɗan gwagwarmayar nan Omoyele Sowore bisa ci gaba da zanga-zangar nema a sake shugaban haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB, wato Nnamdi Kanu. Sowore, wanda aka kama a birnin Abuja, wasu jami'ai ɗauke da bindiga ne suka yi masa dirar mikiya, sannan suka tafi da shi zuwa wani wuri da ba a bayyana ba har yanzu. Dan takarar mataimakin shugaban ƙasar a jam'iyyar AAC, Barista Haruna Magashi, ya bayyana cewa dama 'yan sanda sun jima suna neman dalilin da za su kai su ga kama wannan mutumi.
Abin da muka sani, su jami'an 'yan sandan Najeriya dama sun daɗe suna yunkurin kama shi Omoyele Sowore. Don haka sai a yau ne suka samu dama ya je kotu suka kama shi a harabar kotu ɗin. To maganan da suka kawo na wai batun ko tara tarzoma ko yunkurin tara tarzoma, wannan duk dalili ne suke bayarwa wanda a hankali da shari'a duk ba karɓaɓɓe ba ne. Sun daɗe dama suna son su kama shi. Batun zanga-zanga ta lumana da suka shirya a baya-bayan nan an yi kuma an tashi, mutanen gari ba wanda ya kuntata musu sai 'yan sanda da suka zo suka tare hanyoyin shigowa Abuja. Sannan waɗanda suke zanga-zangar lumana ba su taɓa kowa ba, ba su taɓa kayan kowa ba, haka 'yan sanda suka bi su suka haharba musu tiyagas, suka harba harsasai masu rai. Don haka wannan dalili da suka bayar ba wani karɓaɓɓen dalili ba ne. Da wannan muke kira ga hukumar 'yan sanda ta gaggauta sakin Omoyele Sowore ta kuma bar shi ya ci gaba da ayyukansa na kare haƙƙoƙin bil'adama kamar yadda doka ta tanadar masa.
Barista Haruna Magashi kenan a Najeriya. To daga Najeriya sai ƙasa makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, inda a wannan ƙasar ƙungiyoyin kwadago ne suka yaba da matakin ƙarin albashi na ƙananan ma'aikata da gwamnatin sojan ƙasar ta ɗauka, matakin da ake gani zai yi tasiri ga ɓangaren tattalin arziki. Shamsiya Haruna na ɗauke da wannan rahoto.
Gwamnatin mulkin sojan Nijar ce ta ɗauki wannan mataki yayin taron da ta yi ƙarƙashin jagorancin shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Matakin da ya faranta ran shugaban ƙungiyar ƙananan ma'aikata, Malam Musa Hassan.
Lalle kamar yadda kowa ya sani, ya ƙaramin ma'aikaci ya jima cikin kangi, ya jima albashin shi ga shi bai taka kara ya kawo ba. Yau an ka tashi an ka waye aka maida da jikka 30 aka maido shi 42, sai mu ce alhamdulillahi, muna yi ma gwamnatin CNSP godiya.
Babbar ƙungiyar kwadago ta ƙasar ƙarƙashin jagorancin Malam Ibro Kani ta ce ƙarin albashin na daga cikin jerin koke-koke har guda bakwai da suka gabatar wa gwamnatin.
Duka ƙungiyar CDTN, tun da abu ne wannan mun ka tambaya in ana ta yi a da lokaci cikin koke-koken ga ana ɗaukowa ana cewa an gyara wanga an yarda shi, kasan dai mu sai mu ce jin daɗin mu ne.
To sai dai wasu na ganin yadda ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki, ƙarin albashin ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Fodi Hamidu ɗan ɗan gwagwarmayar kare hakkin jama'a ne, ga abin da ya shaida mana.
Kowa sun da cewa yau Nijar ta shiga wani ƙarni da ya zamanto tana son ta yi a kwahunta. Kenan dole ne sai an daure kuɗin nan ta ko ina ne za a nemo su, ya zamanto su wannan masu ƙaramin ƙarfi an samu wannan abun an gabatar da shi, an shihidar da shi a ko ina.
Masana tattalin arziki dai na ganin cewa ƙarin albashin ba ƙaramin tasiri zai yi ba, musamman a wannan lokaci da wasu ke fama da matsin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar.
Shamsi Haruna, a gaishe ki. Mu je ƙasar Mali, inda shugaban mulkin sojan ƙasar, wato Janar Assimi Goita, ya sallame wasu daga cikin manyan jami'an tsaro har guda uku tare da mai gurbin su da wasu a wannan yanayi da suke ƙoƙarin yakar matsalar mayaka masu ikirarin jihadi. Hauwa Halir Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Bayan sallamar manyan dakarun sojin ƙasar, Janar Assimi Goita ya naɗa Janar Tumani Koni a matsayin sabon babban hafsan sojin ƙasa, wanda a baya shine shugaban harkokin sintiri na yankin Sevare da ke tsakiyar Mali, kuma ƙwararre ne wajen yakar matsalar ta'addanci. Rahotanni daga makusantan sabon hafsan sun shaida cewa yana iya gano manyan shugabannin ƙungiyar mayaka masu iƙirarin jihadi ta JNIM wanda ke da alaƙa da Alka'ida cikin ƙanƙanin lokaci. Sauran dakarun biyu da aka ƙara wa matsayi sun haɗa da Edisi John Dawo a matsayin mataimakin babban hafsan tsaron, wanda aka rawaito cewa yana da kusanci da ministan tsaron ƙasar, sai Janar Sambu Minkoro a matsayin shugaban sashen tsaron soji.